أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق حديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعد إيانا من النار. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kama cikin wannan majalisi na karatu, inda muke karatun Sharhul Kitabut Tauhid na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Hussein al-Sheikh. Kuna sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna cikin darasi na shida. Kuna kallon mu da sauraron mu a cikin wannan makaranta namu mai albarka ta Abu Zaid Foundation Nigeria. A yau 20 ga watan Fabrairu shekara 2022, ya zo daidai da yammacin kenan, yammacin Lahadi 19 ga watan Rajab shekara 1443 bayan hijira. In ban manta ba, a cikin wannan darasi muna cikin darasi, ko in ce a cikin wannan darasi mun tsaya a fassaran ko a babin da'a ila shahadati an la ilaha illallah, babin kira da shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sai muka tsaya muka yi tafsirin wannan aya inda malam yake cewa: kul hazihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ala basiratin, ina kira akan basira, ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni, fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Sa'an nan kuma mun fara karanta hadisan, inda muka karanta hadisin malam yake cewa a nan naku za ku gani an Ibn Abbasin, amma na wannan wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhu qala, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'aza ila Yaman qala lahu: innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, fala awwalunna ma yad'una ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah. Wa fi riwayatin ila tauhidillahi, fa inhum ata'uka lidhalik fa'lamu anna Allah farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka lidhalik fa'lamu anna Allah farada alaihim as-sadaqati tu'ti min aghniyaihim farada ila fuqara'ihim, fa inhum ata'uka lidhalik fa iyyaka wa karihum amwalahum wattaqu da'watal mazlum, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijaban. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Bayan malam ya gama kawo wannan hadisai, sai shi Ali Sheikh ya buɗe bayanai, ya yi bayanai daban-daban akan matsala ko akan hadisin, inda ya kawo bayanin malamai daban-daban wanda suka yi bayani akan hadisin. Malam yake cewa: kama ba'asa Mu'azan ila Yaman 60 sanata 10 qabla al-hajj, qabla al-hajj an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kama dhakarahu sifatani yanbaghi Bukhari.
Malam yake cewa a shekara ta bakwai aka aiki Mu'azam zuwa Yaman. A wata ruwayan kuma, kamar yadda su Imam Bukhari suka rawaito kenan. A wata ruwayan kuma, wakila kana zalika fi akhir sanati sab'i, ya kasance a cikin shekara na ƙarshe, shekara bakwan ƙarshe na manzan Allah sallallahu alaihi, shekara bakwan ƙarshe bayan hijira. Sai mala yake cewa qala Shaykhul Islam, ma Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu yake cewa wa min fadli Mu'azan radiyallahu anhu, yana daga cikin falalan Mu'azam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi. Kun ga wayannan sahabban sun yi aiki ne tukuru wurin aikin Allah subhanahu wa ta'ala da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan addini. In ba dan so ba mu samu wayannan littattafai ba, ba mu samu irin su Muslim ba, irin su Sahihul Muslim, Sahihul Bukhari, ba mu samu ba. Amma saboda irin jihadi da suka yi, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyoyinsu wurin taimakawa addinin Musulunci ta ci gaba. Amma sai ka ga wani yana zagin sahabbai duk da Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka manta ɗan uwa, kar ki manta ‘yar uwa. Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani, laqad taba Allahu 'alal muhajirin wal ansar. Lalle Allah ya yafewa muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina da kuma ansarawan Madina da suka musulunta, kuma Allah ya kuma ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da mutum, ba wanda zai ce Allah bai ba, wani mahalukin da zai isa ya hana shi abu. In dai Allah ya yarda da kai, wannan garanti ne. In Allah ya yarda da kai, bakka da matsala. Amma ka samu wasu, duk wanda kaga ya fara sukan wannan sahabban, to a hankali zai fara sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan sahabban sun yi aiki ne tukuru, suka karanta, suka isar da saƙon Allah a inda yake, inda ya kamata. Wasu sun tsallake ruwa, wasu sun mutu a wannan hanyar, wasu kuma an kashe su saboda tsayar da addinin Musulunci. Kuma kenan yana daga cikin falalar Mu'azzam zuwa Yaman da aka aike da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi. Sai ma ya ci gaba da sharhi yake cewa wa qawluhu, da faɗinsa, innaka tati qauman min ahlil kitab, lalle za ka haɗu da ma'abuta littafi. Qala Dabarani, Malam Sheikh Dabarani Allah ya ƙara masa yadda yake cewa yanbaghi bihi al-yahuda wan nasara, za su iya kasancewa Yahudu da Nasara ne. Za su iya cewa Yahudu da Nasara ne su ne ahlul kitab, ma'ana Kiristoci da Yahudawa kenan, su ne ahlul kitab. La'annahum kanu fil Yaman akhsara min al-mushrikin. Lalle a wannan lokacin a cikin garin Yaman akwai mushrikai, kuma akwai wanda suke bin littafi, akwai wanda suke shirka, suke bautawa gumaka, kuma suke bautatawa. Wasu suna bin waɗannan littattafan, wato Attaura da Injila kenan. Suna bin Attaura da Injila.
A lokacin mutane wanda suke bin wayannan manzannin bai fi su kaɗan ba. Sauran daga jahiliya sai aikin caca da makamantansu. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani zai haɗu da wayannan mutane a wannan ƙasa. A wani hadisin ya yi bayani cewa har ya je tsakiyar gari, kawai mu ce daga nan zuwa cross shi ne tsakiyar gari ba, to kamar daga nan zuwa wannan wurin sai ya tsaya da tuta a wannan wurin. Za mu zo mu je hadisin gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai malam yake cewa qawluhu falyakunna awwalan ma tad'uhum ilayhi shahadatun an la ilaha illallah. Farkon abin da zaka kira su shine shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Sai a nan malam ya sake nan ba, sai yi bayani sosai, sai kawo ayoyi kulli manil ardi wa man fiha in kuntum ta'lamun. Waye yake da ƙasa da kuma abin da ke cikin ta in kun kasance kun sani? Sai ya na lillah, sai su ce na Allah ne. In aka tambaye su kulli man al ardi wa man fiha in kuntum ta'lamun, sai ya na lillah. Kul fa anna tusarun. Kul malakul, waye kuma ubangijin sama da ƙasa? Ya su ce na Allah ne. Kaga ashe sun san waye Allah, sun san waye ke mallakan wannan. Ya alamu ma fi arham, yana sanin abin da ke cikin mahaifa, kuma yana sanin gaibu, kuma yana sanin abin da ke cikin ƙasa. A cikin littafin Abu Ja'far ad-Dahawi ya yi bayanin waye Allah, kuma ya yi bayanin waye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce qadimun bilantiha, da'imun bilantiha, la yafqa wa la yubid, wala ma yakunu illa ma yurid, hayyun la yamut. Gashi nan da dama siffofin Allah maɗaukakin sarki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya yi bayani a cikin Aqidatu Dawiyya. Wancan da nake cewa Aqidatul Wasitiyya, malamin farko kenan da na ambata, shine mai Aqidatul Wasitiyya. Aqidatul Dawiyya shine Sheikh Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai malam yake cewa kul man yarzuqukum man fis samawati wal ard, wa yake arzita ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku samawati sab'a wal arda wa man yukhrijul mayyita min al hayy, waye ne mai mallakin sammai bakwai da ƙasai bakwai? Wa yake fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yake fitar da matacce a cikin rayayye. Wa man yuridul amr, kuma wa yake yin, wa man yabda'ul amr, kuma yake yin ayyuka yadda ya ga dama. Fa yaqulunna Allah, sai su ce na Allah ne. Qul fa Allah ta qul afala tattaqun, shin ba za ku ankalta ba? Ka duba wannan tambaya ce. Waye ne ubangijin sama da ƙasa da kuma ubangijin sammai da ƙasai da kuma ubangijin da yake fitar da matacce a cikin rayayye, kuma a cikin matacce fitar da rayayye? Wa yake wannan ba Allah ba? Ba wanda ya isa. Muka da cikin wani kisa na Annabi Ibrahim alaihi salam da ya je wurin wani sarki, ya ce shi ne Allah. Ya ce Allah shi ne Yana rayarwa yana kashewa, ya ce shi ma yana rayarwa yana kashewa. Sai ya ce to Allah yana fitar da rana ta gabar, kai ka fito da shi ta yamma. Sai shi bai ba shi ansa ba. Kaga ya san cewa ba shi ba ne wa Allah. In muka ƙara ɗaukowa, Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya kuma abota littafi, ku taho zuwa ga abu ɗaya, kalma ɗaya, wanda babu bambancin mu tsakaninmu da ku. Allah na abudallah, za mu bautata wa Allah shi kaɗai, wala nushriku bihi shay'a, ba za a masa shirka ba, kuma ba za mu ɗauki wani abun bauta ba in ba Allah ba. Idan muka yi haka sai mu ce mu musulmai ne. In hukuma illa lillah, ba wani mai hukunci sai Allah. Amara Allah ta'budu illa iyyahu, amara Allah ta'budu illa iyyahu, ba abin da yake umarni sai shi kadai. A za a iya kawo mana misalan da ya kawo irin wannan a cikin Qur'ani? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Da ya ce da yayi wa laqad wasaina Allah an i'budu Allah wa wasa biha Ibrahim wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kun ga kenan Allah shi kaɗai ne abin bauta. Duk annabawa nan akan me suke kira? Akan abu ɗaya kawai suke kira, shine Allah, a bautata wa Allah, kada a masa shirka. In ba manta ba, cikin farkon wannan littafi, babin farko, mun yi bayanin haƙƙin Allah a kanmu kuma haƙƙin mu akan Allah. Shi ya kare mu daga shiga wuta in ba mu masa shirka ba, mu kuma mu bautata masa. Daga ayoyi misalai daban-daban, fa'budullaha mukhlisina lahuddin, ku bautata wa Allah shi kadai, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Kun ga kenan ma'anar la ilaha illallah. Zan iya kawo mana misali. Muka je cikin suratul anbiya da Annabi Ibrahim yake sai ma mutanensa wa'azi. Da ya zo me yayi? Qala afata'buduna min dunillah, shin ba za ku bautata wa Allah ba, ku bautata wa Allah shi kadai ba? Sai suka ce a anta ka zo mana da wasa ne ko kuma isgili? Sai ce ni shaida ne Allah shine mai saukar muku da ruwan sama, ba mai saukar da ruwan sama. Sai ya ce wallahi sai na faffasa gumakan. Da suka zo suka samu gumakansu ya fashe. Me suka yi? Suka ce wa ya fasa mana wannan gumakanmu? Wa ya fasa mana gumakanmu? Sai wani ya ce shi fa ya ji fa Ibrahim fa yana faɗa wani, yana cewa sai ya fasa gumakan. Sai aka ce fa'atu bihi ala ayunin nas, a fito da shi wurin mutane su shaida. Sai suka tambaye shi, shin suka tambaye Annabi Ibrahim alaihi salam, shin kai ka aikata wannan? Ce bal fa'ala kabiruhum haza, wannan babban su ne ya aikata. Fas'aluhu in kanu yantiqun, ku tambaye shi in ya kasance zai ba ku ansa. Suka koma gefe, faraja'u ila anfusihim fa qalu innakum antumuz zalimun. Sai suka koma gefe sai suka ce ka mun fa mun kasance mun kuma zalimai fa, mun san fa wannan fa ba Allah ba ne.
Mu koma cikin Suratul Maryam da Annabi Ibrahim yake ma babansa wa'azi: ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir anka shay'a. Ya babana, me yasa baka bautata wa abin da baya ji baya gani? Me yasa zaka bautata wa shedan? Sai baba ya ce, shin kai zaka zo da wannan sabon abu a cikin ahalina? Amma me ana so duka a nuna muku annabawan nan duka akan abu ɗaya suke kira. Sai mu koma inda malam ya sake namba, mun gama da sake namba. Da bana bayanin kan me muka yi kan me shahada. In muka koma baya, mun yi bayanin me ma'anar la ilaha illallah, ba sai mun tsawaita mun yi bayani ba. Rafa'a alayya annahu al-ismu yakun, lalle wannan sunan ya kasance. Yana mun yi bayanin la ilaha, mun tsaya bayanin la ilaha illallah ko? Sai ma yake cewa qawluhu wa fi riwayatin ila tauhidin, ila an tauhidillah, cikin tauhidin Allah. Hazihi riwaya, wannan riwayan ta ba'asu fil kitab tauhid min sahih al-Bukhari, ta zo a cikin kitab tauhid na Sahih al-Bukhari. Wa an shara safur yazkuru hazihi riwaya, kuma da yawa wasu masu wasu littattafai suna bayani akan wannan ruwaya. Alayya ma'ana akan ma'ana shahadatun Allah ilaha illallah, shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Fa inna ma'anaha, lalle yana daga cikin ma'ananta tauhidillahi bi ibadatihi wa taqil ibadati ma yasu, bautatawa Allah shi kadai da kuma hana ko in ce nesanta da abin da Allah ya haramta. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, falyakunna awwalan ma tad'uhum ilayhi a'budullah. Kun ga nan ruwayoyi nawa nan aka kawo mana kenan? Mun samu ruwaya uku. Ruwayan farko yake cewa ila shahadatun an la ilaha illallah. Ruwaya na biyu tauhidillah. Ruwaya na uku fa a'budullah. Ku ga ma'ana me suke ɗauka? Ma'ana ɗaya suke ɗauka. Ma'anan bautawa Allah kaɗai suke ɗauka, shine shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk ma'ana ɗaya suke ɗauka. Duk ma'ana ɗaya suke ɗauka. Wa kazalika huwa yakfuru bit-taghut. Da wannan ne za su kafirce, za su yi baran-baran da bauta gumaka. La ikraha fi din, qad tabayyana rushd. Wa man yu'min billah ko wa man yu'min billah wa yakfur at-taghut faqad istamsaka bil urwatil wuthqa.
لا انفصام لها.
In ga duk wanda ya imani da Allah kuma dole zai kafirta, dole zai nisanta da gumaka, su ba abun bauta ba ne. Faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce ga gumaka, wa yu'min billah, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil khusqa, hakika ya yi abu daidai. Malai yake cewa shine la ilaha illallah. Wa fi riwayatin shi ma yake cewa hiya la ilaha illallah, shine la ilaha illallah. Wa fi riwayatil Bukhari, a cikin riwayar Bukhari, qala fa qala, sai ya ce ad'uhum ila shahadatun Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah.
Ka kira su zuwa shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Faƙalat, sai ta ce ko sai ya ce, la fi shahadatun Allah ilaha illallah min as-sab'ati shurut. Lalle shahadatun shaida babu abin bautawa, kai imani da Allah, yana da sharuɗa guda bakwai. Shine ka gaskata Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, kuma ka yi imani Allah shi ya halicci kowa kuma ya turo da manzannin nan, kuma ka sani ka yi ikhlasi da kuma yarda da shi a cikin zuciya. Da kuma yin gaskiya da dai ma sauransu. Wa fi dalilin, a cikin wata dalili kuma, ala anna tauhida, lalle tauhidi allazi huwa al-ikhlas, shine ikhlas, ma'ana ikhlas, a'budu Allah wahdahu, ka bautatawa Allah shi kadai, kar ka masa shirka. Wa taraka ibadatu ma yasu, ka nisanta ga abu da ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba ka nisanta da shi, ka nemo abun bauta, ko in ce ka bautata wa Allah shi kaɗai. Za ka ga wasu suna bautan gumaka, wasu na bautan shanu, wasu na bautan mutum, wasu na bautan rana, wasu na bautan ba abin da ba a bautawa. Mun ka je irin Indiya, suna bauta gumaka, suna bautata shanu. Kun ga bayan da a nan misali duk ba ma gani, kawai sai dai mu karanta a littafi. Amma hakikanin gaskiya ana bautatawa a wasu abu ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne abun bauta, ba shi da abokin tarayya. Walihada huwa awwalun wajib, shine abun farko da ya zama wajibi, abun farko da ya zama wajibi da duk wanda zai musulunta, duk wanda zai musulunta sai ya faɗi shahadatun Allah ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Idan baka yaka baka yi, sannan ka zo ka bi sauran sharuɗa. Idan baka yi haka ba, idan baka yi shahadatun Allah ilaha illallah ba, idan baka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki shine Allah Maɗaukakin sarki shine mai kowa mai komai, shine wanda ya halicce mu, malikin nas, ubangijin mutane, maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a gare ka muke bauta kuma a gare ka muke neman taimako. Idan ɗan adam ne zai gaji, yau ka roƙe shi gobe ka roƙe shi zai gaji.
Tabbas kam.
Amma Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ka roƙe shi yau, ka roƙe shi gobe, hatta ma sai dai ya ninka ma, sai dai Allah ya ninka ma ninki. ولهذا كان أول ما دعاتم Ilaihi rusulu alaihi salam. Farkon abin da manzanni suke kira shine bautatawa Allah shi kaɗai. An ta'budullah, an i'budullah ma lakum min ilahin ghayr. Ku bautatawa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani. Wa qala Nuh alaihi salam, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, alla ta'budu illa iyya, alla ta'budu illa Allah, kada ku bautata wani in ba Allah ba shi kaɗai. Wa fihi ma'ana, a cikinsa akwai ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah. Duk wannan mai mala yake so ya kawo mana, yana so ya kawo mana ma'ana la ilaha illallah, yana so ya kawo shahadatun Allah, ay ma'anar shahadatun Allah ilaha illallah. Ba an ce buniyar islam ala kamsin ba? Wannan hadisin kamar ta yi bayanin duka buniyar islam ala kamsin. Shahadatun Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa taqimus sala wa ita'iz zaka wa sawmur Ramadan wa tuhajjil bait man istata'a ilayhi sabila. Amma abin da hadisin nan bata ambato ba shine asiya da kuma hajji. Su ne wa'annan biyu da ba su ambata ba. Sai malam yake cewa qala Shaykhul Islam bin Taymiyya, a Sheikh Ibn Taymiyya, a Sheikhul Allama Sheikhul Islam shi ma yayi bayani. Duka suna tafiya, ko in ce duka malaman suna tafiya ma'ana la ilaha illallah shine ma'ana la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Falizalika yabsuru al-kafir al-muslim, haka nan zai sa ya zamto kafiri ya dawo musulmi. Wa damuhu wa maluhu wa irquhu haramu, inda ya ce la ilaha illallah duka sun haramta. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, in dai ba da wani haƙƙi ba na kisa ko na haddi, ba a daka kashe mutum ba, ko ba musulmi ba a daka kashe mutum ba. Wa man qatala muta'ammidan fajaza'un misla ma qatala minan na'am. Kaga hukunci kenan, wanda ya kisa shi ma a kashe shi kamar yadda ya kashe wancan. Amma wanda ya kisa da gangan fa, Allah yana fushi da shi kuma Allah ya tsine mishi. Mutum na ji na gani, ba abin da mutum ya maka sai ka kashe shi saboda zalunci, saboda ba a ɗaukan doka. A dinga kashe mutane bisa dalili, bisa ba dalili. Shi ma mai kisan bai san yana yi ba, bai san dalilin kisan ba. Mu sani cewa akwai wannan haƙƙin a kanmu. Jami'an tsaro, jami'an tsaro da shugabanni da al'umma, akwai haƙƙi a kanmu. Wallahi duk wanda aka kashe, in kai shugaba ne ko jami'in tsaro, wallahi sai an tambaye ka me yasa aka kashe shi. Haƙƙi ne Allah ya baka. Falyatahallalu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Ka sani cewa fa akwai ranar da za a zo babu dirhami, babu iko, ba madafin iko, ba alfarma, ba kana da psychiatric problem, ba mai tsaya ma, ba lauyan da zai tsaya ma, Ba jojin da ba alƙalin da zai yanke ma hukuncin ƙarya. Babu wannan. Idan dai har a cikin zalunci ne ko, wallahi ka guji wannan ranar. Don yawanci wannan wanda suka yi, wallahi sallansu, azuminsu, zakkansu, aikin haji, sai an ɗauka an bashi, an ba wanda ka zalunta, musamman wanda aka kashe. Wallahi mu sani akwai ƙarfin haƙƙi a kanmu, da kai mai kisa, da kai da kake da iko, da kai da kake da dama, ka yi ƙoƙari, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka hana ko ka tsayar. In kai kana yi, ka tuba. Kar ka tuba don tsoro, ka tuba don Allah. Ka tuba don Allah. Wa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Duk wanda ya tuba ya yi nadama, to Allah zai juya masa da wannan nadaman sannan da gafaran sannan zuwa ayyuka kyawawa. Amma mu sani, wa man qatala, a cikin Suratul Ma'ida, bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo kissan 'ya'yan Annabi Adam, wa kadhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafs bighayri nafsin aw fasadin fil ard. Ka sani, wanda ya kashe da wanda ya fasadi a bayan ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, kaman ka kashe mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Amma in ka rayar fa, kaman ka rayar da mutu, idan ka rayar da rai ɗaya, kaman ka rayar da ran duniya baki ɗaya. Ina kuma kana karɓan kuɗin fansa? Ina kuma a ce kana ɗaukan kayan ɗan adam? Ina ma kuma a ce akwai haƙoƙi daban-daban a kanka? Wallahi tallahi manzo, ba wanda ya kai ka talauci a ranar tashin alkiyama kamar wanda ya zo da haƙƙin ɗan adam, musamman wanda ya ci haƙƙin ɗan adam, ko ya kashe rai, ko ya zalunce shi. Mu sani cewa mu ma da namu laifin, muna ayyukan da ba daidai ba. A ofis ɗinmu muna cuta, a harkan kasuwancinmu muna cuta, a wurin mudu muna cuta, ba inda ba ma cutar da 'yan uwanmu. Amma a haka wai muke kallon na sama su gyara. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya gyarawa ka faɗa, sai dai ka fara gyarawa da kanka, Allah ya taimake ka a gyara. Ba mun ce Najeriya ba za ta gyaru ba, Najeriya za ta gyaru. Amma me? In mun gyara, in mun daina cuta a kasuwancinmu, in mun daina cuta a ofisoshinmu, in mun daina tauye mudu, in mun daina zinace-zinace, in mun daina sata. Kun ga da muka daina wannan, sai mun fi jin daɗin Najeriya, sai mun fi duka ƙasashe jin daɗinta. Kuma aka ce za a yi aiki da constitution Na shari'a na Alkur'ani a ce za a yi na shekara ɗaya ko, wallahi Najeriya za ta zanna lafiya. Muna da makiya na cikin gida da na wajen gida. In muka yaƙi na cikin gida, na waje ba su iya shigowa su cutar da mu ba. Kuma mu sani cewa mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan mun gyara, za mu samu zaman lafiya, za mu samu kwanciyar hankali. Wallahu musta'an. Sai malam yake cewa summa in kana bi zannil iman, idan ya kasance da zaton imani, qala wa amma idza lam yukallimuhum ma al-aqidati fa huwa kafir. Duk wanda bai yi wannan imani ba, lallai shi ba musulmi ba ne. Ko shi musulunci shine ka yarda da Allah maɗaukakin sarki da ma kowane da abun da manzannin da ya aiko. Qala Saif, malam Saif yake cewa rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, wa fi anna al-insana qad yakfuru amalan. Lalle da mutane ba bautata wa Allah suke ba, sai aka dawo da su hanya daidai. A kenan nan wa hum la ya'rifu ma'ana la ilaha illallah, a lokacin ba su san me ma'ana la ilaha illallah ba, aw ghairihi wala bi amalihi, da makamancin su da kuma aiki da shi. Kaga ba su sani ba, da ba a sani ba, amma yanzu da karatu ya zo fa
Ya warware komi kam.
an san ma'ana la ilaha illallah. Mun ga wannan duk mun tsaya sharhin wai me awwala wa fi riwayatin ila an tauhidillah, a cikin tauhidin Allah shine bautatawa Allah shi kadai, ba za a masa shirka ba. Malam yake cewa faqalat fama aksara haula, akwai da yawa daga cikin wayannan mutane, la khasirahumullahu ta'ala, akwai da yawa, ko in ce akwai maganganu da yawa, ko in ce akwai irin wayannan mutane da ba su sani ba har wula yau akwai wanda bai san me ma'ana la ilaha illallah ba, da aikinsa da imaninsa baya aiki da su. Amma me purpose ɗin wannan karatun? Saboda a sanar, a ambata, in ma mutum ya gafala ne a tunatar da shi. Kun ga duk wannan shine ma'ana la ilaha illallah. Qauluhu, sai malam yake cewa fa inhum ada'uka lidhalik, dan suka ma biyayya akan haka, ai shahida wa nafada lidhalik, sun yarda sun amince. Idan yanzu in ba su yarda sun amince ba, za su musulunta? Ba su musulunta ba. Yanzu kamar misali in ɗauki wannan ne in ce in baka, in ce gashi nan kyauta, in baka yarda ba, ba ka karɓa ba.
Tabbas kam.
Kaga idan ka yarda da abu, za ka karɓa kuma ka amince,
Da ya godiya.
har kuma ka yi godiya. Kun ga amma me in sun yarda, ai kaga in kana da'awa mataki za ka bi ko?
Tabbas kam ba.
Kun ga wannan process ne na da'awa. Kafin su yarda ma wani aiki ne.
Ka yi haƙuri da jama'a.
Kaya sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa malamai magadan annabawa. A nan ne sai ya tunatar da ni wata zindiƙiya da take isgilanci wa malamai. Ina ji kamar a shafin TikTok ne ko da ma Facebook.
Wai ma bai kamata su yi magana irin cikin siyasa ba da na auratayya da wannan, wai tona asiri ne. Idan ba a faɗa kun gyara ba, uban wa zai faɗa muku? Ba mai faɗa muku. Duk wanda ya yi isgili da malamai zai iya kafircewa. Isgili kawai, ka ce ko a wasan wannan da suka yi wasa suke cewa ba abin da wa'annan ma'addatan suka iya sai me, sai su ci ganima, matsorata ne a fannin yaƙi.
Tabbas kan.
Me Allah ya saukar? Ce musu yayi sun kafirce. Akafartum ba'da imanikum wa la in sa'altahum inna ma nakunu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi tastaghfirun. Idan aka tambaye su, mu wallahi wasa muke yi, wasa da dariya muke yi, amma da ayoyin Allah za ka kafirce? Hadisan ba hadisan manzo Allah ba ne karanta ake karantarwa kuma ya haddace su, ba Qur'ani ba ne a kan shi.
Tabbas. Ƙur'ani.
Wani sahabi yana zanne a bishiya, iri na in ce yana zanne a bishiya, irin yana wasa da kafan shi nan suna mishi dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, da za ku san abin da ke kan wannan na maganar Allah, da ba za ku masa wannan ba. Tun daga ranar ba su ƙara ba. Amma saboda an samu wawaye,
Daƙiƙai.
to kaji ma wani ya ƙara hadda daƙiƙai a cikinmu, ana amfani da ku ana yaƙin musulunci. Mu ɗauki na Sheikh Pantami da ake cewa profesa, wasu har goyon bayan ASUU suke yi. Kun ga nan ya tabbata cewa ana yaƙi da musulunci. Amma da yake ku wawaye ne, ba ku gane da musuluncin ake faɗa ba.
Zama ba ilimi kan ai
Mutum aka ce,
shi ya fi kawo annoba.
To kaji wani ya ce in ba ilimi shi ya fi kawo matsala. Inda ka san irin illan da ake ma musulunci, ba ka fito ka faɗa haka ba. Kai an aka ce ma ka riƙe wannan position ɗin, ba za ka iya ba. Sai mu ta surutan banza da zage-zagen banza. Da kun san yadda ake faɗa da musulunci. Wani scientist yake cewa sai sun gama bincikensu, sai ya ji malaman hadisi sun ce ai ya jima, an jima da ba da labari a cikin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah. Ya jima, an jima. Sun ce the only problem we are having is the scholars of the hadith. Matsalar da suke samu su waye? Malaman hadisi da malaman tafsiri. Su ne wanda suke samu, shi ne problem ɗinsu. Kun ga wannan littafin The Crisis of the Western Civilization, sun yi bayani kai tsaye. Don haka yi ka nema ko ka yi searching a search engine. Mu ma za mu yi ƙoƙari mu ɗaura a kan search engine ɗinmu. Kaga kenan wannan wanda ya shine Dr. Muhammad Ali na cikin na ƙasar India. Wannan za ku iya zuwa wannan library mu ku karɓa ku karanta, saboda na library ne. Yauwa, za ka iya shigowa library ko ka zo ka karɓa mu baka aro, ka dawo mana da kayanmu, don ba naka ba ne, ta makaranta ce. Kun ga abin da Dr. Muhammad Ali ya yi bayani kai tsaye, abin da yake so ya fitar mana da musulunci ake faɗa. Nan gaba ko kun ga nan gaba, idan kun ga misali inda ma zan bari ƙara kawo ta misali. Nan India an hana su sa hijabi a colleges ɗinsu da universities ɗinsu. An hana mata musulmai sa hijabi.
Ko Allah subhanahu wataala ya cewa mata su rufe hijabansu, amma a nan sai ka ga wata ta nuna komanta na jikinta. Inda ni ne ku ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ka ga irin su kalance su, tunda ko akuya ma bata fito da komai ba, fito da tsiraici ba.
Ta nemi ilimi.
Saboda manzo Allah shi da kanshi ya ce ku sanya hijabanku ta zama muku malullubi da mutunci. Allah ya saka wa malama, wata malama cikin Nisa'us Sunna da take ƙoƙari take faɗakar da jama'a akan irin wannan. Mu sani cewa ya kamata mu zamto cewa mun zamo masu hankali. Mun zamo masu hankali, mun yi hankali, mun gane cewa mun fa musulmai muke ake yaƙi da mu. Saura minti 6 ko? Ake yaƙi da mu. To za mu koma cikin karatu. Fa'lamu anna Allah farada alaihim kamsa salawatin. Mu sani cewa Allah ya faranta mana salloli guda 5. Fihi anna salatal azim wa wajibun ba'da shahidai. Lallai sallah ya zama wajibi bayan sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Inna har a cikin hadisai ma as-salatu nur, sallah haske ne. Allah ma shi da kansa yake cewa ya alladhina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsaye da sallah da haƙuri, kuma ku yi haƙuri. Yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Allah ya ƙara masa yadda yake cewa ma'anahu, ma'anarsa annahu yadillu ala an yazhiru bil faradi fi dunya la yakunu illa ba'da al-islam. Mu sani cewa wannan shine zama mana farali a nan duniya da mi zuwa ba a cikin addinin musulunci. Kuma kun ga kenan wannan sallah ya zama wajibi, ya zama wajibi a kanmu da mu tsaye da sallah. Sannan yake cewa ba mu tsaya mu yi dogon bayani akan sallah ba, mun yi a cikin littafin Usulus Salasa, kuma mun yi bayani sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga daras kusan ƙasar biyu muka yi kai ko? To kun ji ma ƙasar biyu muka yi, da aka yi ku je ku nemi wannan ƙasar din. Qauluhu, ku ce fa'lamu anna Allah farada alaihim sadaqatin tu'ti min aghniyaihim farada ala fuqara'ihim. Ku sani cewa bayan sun gama shaidawa kenan, sun yadda za a yi sallah, za a yi, sun shaida babu bautawa da gaskiya sai Allah. Su sani cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Bayan sun yi wannan, suna sallah, to su sani cewa, ko ka sani kai ma da kake sauraro na, da muke tare da ku a nan, da kuke sauraro na, ko ta hanyar kafa bayanai, ko ta CD ne, ko ta audio ne, ko ta ma Facebook ne, ko ta kowane irin kafar yada bayanai, ka sani cewa kai da kake kallo na, ka sani cewa Allah ya faranta ma ko ya sanya mana wajibi. Amma fan kana da shi, idan baka da shi ba a ce ma dole ba. Yawwa, kar ka zo ka ce ni na saka, dan ba ni na saka ba, ban wajabta ma ba.
Allah shi ya wajabta akan masu dukiya. Allah shi ya wajabta akan masu dukiya. In aka ɗauka saura minti 5 ko?
Lokaci ma ya ja a ƙari ma minti
A nuna mana a nufi wannan bayani.
Amma ka ƙarasa.
Tu'tihim min aghniyahim, za a ɗauka daga masu kuɗi zuwa wanda ba su da shi. Ba wanda bai da kai, wanda za a bai da shi za a ɗauka a bashi. Kun gana daga cikin idan ka tashi zakka za ka duba waye ne bai da shi, sai ka ɗauka ka bashi. Kun ga wajibin zakka kenan. Za a ɗauka daga masu kuɗinsu a kaiwa masu talakokinsu kenan ba za mu ce. Ina ga lokaci na hararanmu, da na so bari dai mu karanta wannan dalilin. Dalilu ala zakati wa aujabahu arkanu ba'da salat. Dalilin akan zakka kuma da wajibi da rukuni bayan sallah. Wa annaha tu'ti min aghniya'a, ana karɓowa daga masu dukiya, masu kuɗi, masu rufin asiri. Duka dai na ce masu kuɗi, masu dukiya, masu rufin asiri, ai kowa ya fahimta. Wata sarrafa ila fuqara, za a tafi da shi ko za a maiwa talakoki. Shi ma wataƙila ka ba wani zakka, nan gaba shi zai ba da zakkan, ba kai za ka ba shi ba. Ka farfaɗo da shi kenan. Kuma wanda aka ba wa zakka ya ci a ce kafin wata shekara wataƙila ya iya bayarwa wani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Maƙwabtanmu na kusa da nesa da suke sauraron mu, Allah ya albarkaci iyalansu da kuma yaransu baki ɗaya. Mun kuma da muke nan, Allah albarkaci iliminmu, Allah ya sa ya zamo mai amfani. Wannan makaranta tamu mai albarka, Allah ya dafa mata kuma Allah ya kare ta daga dukkan wani irin sharri. Mu kuma Allah ya sa muna aiki bisa ikhlasi da gaskiya da amana. Muna addu'an Allah ya zaunar da ƙasarmu Gombe lafiya da kuma ƙasarmu Najeriya. Wanda suka mutu Allah ya yafe musu. Iyayenmu kuma wanda suka riga mu cikin iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu. Wanda suke raye kuma Allah ya raya su kuma ya albarkaci arzikinsu kuma ya musu rahama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، واجعلنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. Gobe ma za mu ci gaba saboda dalilai da yasa mun jima ba mu yi karatun ba, za mu yi karatuttukan na tsawon zuwa kafin mu koma neman ƙarin ilimi. Za mu ci gaba gobe, za mu ci gaba kenan darasi na 7 ko? Gobe za mu ci gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala a irin daidai wannan lokaci ka daga ƙarfe 4 ko bayan la'asar zuwa ƙarfe 5 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.